Ta uku ne har yanzu. Abu na biyar da za a tattauna a cikin wannan hawadis, ma'ana haramcin shan giya. An haramta shan giya domin da farkon lamari giya a shata ba haramun ba ne, saboda an samu Larabawa sun yi rusuhi, ma'ana sun yi nutso, sun nutse, sun tabbata cikin magana giya, giya, giya. To sai aka yi tadriji a cikin haramta wannan giya ɗin mataki bayan mataki. To duka za mu ji a cikin wannan shekara ta uku insha Allah a karkarewa. Idan an karkare kuma karatu na gaba za a yi tattauna ne akan sai kuma a shekara ta huɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a Madina, to kuma menene ya afku da meye da meye ya afku a shekara ta huɗu. Amma yanzu karkarewa shekara ta uku. Malam ya ce wa fi hadhihi sana zawwaja alaihi salam bintahu Umm Kulthum li Usman bin Affan ba'da an mata Ruqayyah indahu, walidhalika kana yusamma dhan nurayn. Yace wa fi hadhihi sana, a cikin wannan shekara ta uku ne, zawwaja alaihi salamu bintahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aurar da 'yan nan tasa wacce ake kira da suna Ummu Kulthum. Gawa wa aka aurarwa? Li Usman ibn Affan, ga sayyidina Usman dan Affan. Sayyidina Usman dai sahabin manzon Allah ne, kuma ya zama khalifar manzon Allah na uku bayan sayyidina Abubakar, bayan sayyidina Umar, sai sayyidina Usman. Yana daga cikin maziyar da Allah ya bashi, shi yana daga cikin hafizan Alqur'ani. A cikin alkhulafa'ul arba'a na manzan Allah babu wanda yake hafizin Alqur'ani sai sayyidina Usmanu. Shi ya haddace Alqur'ani, kuma mai ciyarwa ne, mai shayarwa ne, mai tufatarwa ne, mai hadiya ne ga manzan Allah. Shi sayyidina Usmanu kuma sirikin manzan Allah ne. An ba shi ƴaƴan manzan Allah har guda biyu. Sai da Ruqayya ta yi wafati, aka bai sai da Ummu Kulsum. Walidhalika, saboda haka ne kana yusamma zannuraini, ake kiransa ma abocin haske biyu. An kirawo sayyidina Usman da sunansa ma abocin haske. Waɗanne hasake ne wanda ake kiran sayyidina Usman da shi? Ƴaƴan manzan Allah haske ne, wato sai da Ruqayya haske, sai da Ummu Kulsum haske. To sayyidina Usman ya zama zinnuraini. Assalamu alayka ya khalifata Rasulullah, ya zannuraini, ya man tastahayi minhu mala'ikatur rahman, wanda mala'ikun Allah suke jin nauyinsa, suke jin kunyarsa, shi sayyidina Usman dan Affan. To wannan an kira shi abocin hasake guda biyu. Idan ku haka ne, to dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kololuwa haske. Huwa nuru kullun nur, nurul akwan al mutakawwinat al adami sabil rabbani, manzo Allah kenan. To wannan ƴaƴa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu, sayyida Ruqayya da sayyida Ummu Kulsum, su ne waɗanda suka zama sayyidina Usman ya aure su ɗaya bayan ɗaya, kuma duk sun yi wafati a hannunsa. To a wannan shekara ne aka aura masa wannan sayyida Ummu Kulsum. Daga nan sai ina? Malam ya ce wa fiha, kada ka manta a cikin shekara ta uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina dai tazawwaja alaihi salam Hafsata binta Umar bin al-Khattab. A cikin wannan shekara ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi aure da sayyida Hafsa yar sayyidina Umaru, wadda wato yar sayyidina Umar bin al-Khattab, mahaifiyarta yar uwa ce ga sayyidina Usman dan Maz'un, dan uwan manzo Allah na raba'a ɗin nan. Wato mahaifiyarta yar uwa ce ga dan uwan manzon Allah na raba'a, wato na shayarwa. Kuma idan ban manta ba, akwai wani babi wanda Imamun Nawawi ya fitar a bisa wato zaburar da mutane ko ɗora mutane akan halayya ta ɓoye sirri. Idan amininka ya gaya ma wata magana wacce wannan magana tana da buƙatar sirri, ba ta da buƙatar barbaɗa, to bata kamata ka yi barbaɗa akan abin da ba a son a yi barbaɗarsa ba. Domin a lokacin da sai da Hafsa ta gama idda, idan ba a manta ba, ai sayyidina Umaru ya ci karo da sayyidina Abubakar. Da ya gama da sayyidina Abubakar ya ce, ya Abubakar, ina kwaɗayin ka auri Hafsa mana, ina ma da za ka auri sai da Hafsa. Sayyidina Abubakar sai ya shiru, bai ce zai aura ba, kuma bai ce ba zai aura ba, sai ya shiru ya bar wannan magana. Sannan sai shi a sayyidina Umaru ya gamu da sayyidina Usman dan Affan, sai ya ce, ya Usman dan Affan, ina ma a ce ka aure Hafsa yata yar Umaru ɗin nan. Sai sayyidina Usman ya ce, a yanzu ba ni da buƙatar aure a yanzu, wato kafin A aura masa Sayyida Ummu Kulsum kenan. Yace a yanzu dai bani da buƙatar aure, tunda Sayyida Ruqayya ta rasu a ɗakina, a yanzu bani da muradin yin aure a yanzu. Shi Sayyidina Usman ya baiwa Sayyidina Umaru amsa kai tsaye. Sai ya ce to da Sayyidina Usman ya ce ba zai aure Sayyida Hafsa ba, wannan ban ji haushin komai ba, ban ji zafin komai ba, amma wanda na ɗan ji nauyinsa ko na ji zafinsa sai na Abubakar. Ni ya mun shiru, shi bai ce yana son Hafsa ba, kuma bai ce baya so ba, ya ƙi gaya mun komai. To wannan abin sai ya sa na ɗan ji babu daɗi. Yaya zan yi kwaɗayin matsayinsa, in yi kwaɗayin surkuta da shi? Domin babun ma idan ban manta ba ya kawo na maganar kwaɗayin surkuta da mutanen kirki, kwaɗayin surkuta da mutanen arziki. To ana nan ana nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zai aure ta. To shikenan da ya ce zai aure ta, sai sayyidina Abubakar yake ga Sayyidina Umar, ya ce na san a lokacin da kace in auri Hafsa ka ɗan ji zafi na, ya ce ƙwarai da gaske ban ji daɗi ba in ce ka auri ƴata, amma kai baka ce za ka aura ba, kai baka ce ba za ka aura ba. Ya ce to ba wani abu ne ya sa ka ga na yi ma gumba, na ji kishin kishin ɗin tun a lokacin Annabi Muhammad ya ce zai aure ta. Idan na ce maka Annabi zai aure ta bayan magana bata fito ba, kamar na tona asirin manzon Allah. Yawa da manzon Allah bai ce zai aure ta ba, to kaga sai zo in ce zan aure ta. To saboda haka ita sai da Hafsa a wannan shekara ta uku da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure sai da Hafsa ya Sayyidina Umar bin al-Khattabi, wato mahaifiyarta yar uwa ce ga Sayyidina Usman dan Maz'un, dan uwan manzon Allah na Raba'a. Wa kana qablahu tahta Khunais bin Hudhafa as-Sahmi. Kafin ta auri manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta auri wani mutum da ake kiransa Hunais dan Huzafa as-Sahmi, wanda ya rasu ne ya wato da raunuka da ya ji a Badar. A yaƙin Badar an ji wannan sahabi rauni kuma ya rasu. To bayan ta gama ainihin idda, ta gama ta kaba, to shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Sannan dai kada ka manta kai mai bibiyar tarihi, har yanzu dai a cikin shekara ta uku da kasancewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina, wa fiha, malam yana kawo lamiri ne, wa fiha, a dai cikin wannan shekara ta uku ne fa ka sani, tazawwaja alaihi salamu Zainab bint Khuzaima al-Hilaliyya min Bani Hilal bin Amir. A cikin wannan shekara ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri Sayyida Zainabu, wadda ake kiranta ‘yar Khuzaima daga cikin Bani Hilal, wato al-Hilaliya, wato daga wato an ce Hilaliya an yi idafa ne zuwa danginsu. Hilalu dan Amiru. Kanat tud'a fil jahiliya ummul masakin. A jahiliya ana kiranta wato uwar gidan marayu, uwar gidan talakawa, saboda yawan sadakarta da kyautar da take yi sai ake yi mata kirari da gatan talakawa. To ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ma a shekara ta uku ɗin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Me yasa ake kiranta ummul masakin? Li ra'afatiha wa ihsaniha ilaihim, saboda tausayinta da kuma kyautatawa da take wa talakawa. Wa kanat qablahu ta Abdullahi bin Jahash. Kafin ta auri manzo Allah, ita Sayyida Zainabu bintu Khuzaima ta auri wanda ake kiransa Abdullahi dan Jahash, wanda aka yi masa shahada a yaƙin Uhudu. A yaƙin Uhudu aka yi masa shahada. Shi wannan Abdullahi dan Jahash dan uwa ne ga Sayyida Zainabu binti Jahsh, wannan wadda Zaidu dan Harisa ya aure ta, kuma auren ya kare kamar yadda Alkur'ani yake bayani. Falamma qada Zaidun min hawa qaran zawwajnakaha likai la yakuna 'ala almu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara. Wannan Zainab binti Jahsh wato ƴar uwa ce ga Abdullahi dan Jahash, wanda ita ma wannan Zainabu din Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. To wannan Abdullahi dan Jahash shine wato wanda ya auri ita wannan Zainabu ‘yar Khuzaima, wadda bayan ya yi shahada a yaƙin Uhudu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Daman dai akasarin mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama galibin su ko dukansu banda ƙwaya ɗaya dukkan su zawarawa ne, dukkan su zawarawa ne. Annabi saboda ra'afa da tausayi yake auren su, tunda Allah ya ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. To rahamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta sa galibin matayensa duka zawarawa ne, ɗaya ce wanda ya aure ta matsayin budurwa kamar yadda sira take bayyanawa, ita ce sai da Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta. To dai a wannan shekara ta uku aka yi wannan aure da ita sai da Zainabu Wadda take wato yar Khuzaima al-Hilaliya, wadda yar uwa ce ga Abdullahi dan Jahash, wanda kamar yadda muka yi magana yayi shahada ne a yaƙin Uhud. Wa hiya ukutu Maimuna bint al-Haris, ita kuma yar uwar Maimuna ce yar Haris, li ummiha, ta ɓangaren li ummi, ɓangaren uwa kenan. Wa fiha, har yanzu dai a cikin wannan shekara ta uku a kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, a wannan shekara ne wulidal Husainu, aka haifi sayyidina Husainu bin Ali bin Abi Talib, wato Husaini dan Abi Talib, wato sibidi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, raihanatu Rasulullah, jikan manzan Allah, maji daɗin manzan Allah, shi yake kira sayyidina Hassan. Ya rawaito wani hadisi da yake cewa hafizu min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Ai wannan hadisi sayyidina Husaini ne ya rawaice shi daga manzon Allah. To a wannan shekara ta uku aka haife shi, shi sayyidina Husaini dan Ali dan Abi Talib. Wa fiha, har yanzu dai kai mai bibiyar tarihi, a wannan shekara ne hurimatil khamru, aka haramta shan giya. Kaga kenan ashe musulunci tun daga shekarar farko, amma kasancewar manzo Allah yana dan shekara 40, zaman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a Makka gaba ɗaya shekara 13 ba a haramta shan giya. Zaman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi shekara 2 a Madina ba a haramta shan giya ba. Kenan daga bayyanar manzon Allah a matsayinsa manzo, shekara nawa aka yi ba a haramta shan giya ba? Shekara 15 kenan. Sai a shekara ta 16 sannan aka haramta shan giya, saboda wasu hikimomi da za mu fahimta a cikin abin da aka lura mutane sun yi rusuhi cikinsa, ma'ana ya zame musu gama gari, ya zama al'adarsu, abin zai wahala bari. To ya ake bin abin? Ana bin abin tadarijan ne, ana bin abin mataki bayan mataki, wato step by step kenan. Ana bin abin daga wannan mataki sai a je na gaba, daga wannan mataki sai a je na gaba. Ba gaba ɗaya ake zuwa ake samun mutane sun saba da abu a ce kawai su bar abin wato dare ɗaya ba, ba a yin haka. Musulunci ya nuna irin wannan, ya nuna irin wannan. Har shi sa da yawa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika sahabbansa je su da'awa, sai ce idan ka je ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ko iya nan zaka kira su ka ce su ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Idan ka ga sun yi biyayya, to daga nan sai ka intikali da su zuwa step na gaba, ka ce Allah ya wajabta yin sallah a wuni da rana guda biyar, a cikin awa 24 akwai salloli guda biyar. Idan sun bi ka akan haka, abu ya fara kafuwa, to sai kai maganar irin zakka, irin azumi da aikin haji. To wannan musulunci yana nuna mana wato halayyar ɗan adam ake nuna mana. Ba a fitowa mutum da abin da ake ganin zai yi wahalar bari gaba ɗaya kawai a ce dare ɗaya ka yi abu. Shi sa za ka ga masana halayyar ɗan adam, ko sana'a ce, za su fara kawo tallan wannan abin, sai an wani ma kyauta za ki fara rabawa. Shi kamfani sai fara rabawa ma kyauta tukuna, ku fara shan kyauta tukuna, kun abin ya shiga jikinku to sai a fara gaba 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 gaba, sai abin ya zama an gano shi. To duka musulunci ya riga ya koya mana irin wannan. Amma dare ɗaya yanzu a ce mutum wato bai musulunta ba, kawai ka zo ka same shi da dukiya, yana da 'yan tumakinsa guda 40 kula kula, kawai abin da ka zo waccan Allah ya ce ka kawo, baka ce ya ce la ilaha illallah ba, baka ce ya ce Muhammadu Rasulullahi, baka ce ya sallah ba, kawai kana zuwa ka duba kulelen ragonsa ka ce wannan Allah ya ce, wannan Allah ya ce a kawo. To kaga sai zamana ya ga kaman ka zo masa da ainihin dabaru ne don karɓar ainihin abin hannunsa. To musulunci ya haramta shan giya ne mataki bayan mataki, amma a shekara ta uku da hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine yake cewa wa kana tahrimuha bitadrij, haramcin shan giya ya kasance da mataki bayan mataki ne. Lima kana alaihi al-arabu min al-mahabbati shadida, saboda abin da larabawa sai kasance a cikin maganar shan giya, soyayya mai ainihin tsananin gaske akan giya, sun yi nisa akan shan giya. Shi yasa Wato sai zama faya asibu izan abin zai zama mai wahala ne a irin wannan lokaci ta harimuha, a ce an haramta musu dafa'atan wahidatan, rana ɗaya kawai a ce musu an haramta musu ainihin wato shan giya, abin zai zama na yayi wahala ƙwarai a gare su a cikin tunkuɗa guda ɗaya. Wa kana zalika tahrimu tabi'an li hawadisa, wannan haramcin shan giya din ya biyo bayan wasu abubuwa ne da suka afku. Idan abu ya afku, to a dalilin wannan abin sai a zartar da hukuncin hana wannan shan giyar na daidai wannan lokaci. Shine abin da ya ce lihawadis, dan wasu abubuwa a tunafir anha wanda za su korar da hankali akan maganar giya ɗin. Li'annal munkara, domin shi abu mummuna, idza usnida taharimuhu lihawa lihadisatin, domin shi abu na haramci idan wato wata ɓarna ta afku, kowa ya ga ɓarnar ƙarara, kowa ya ga illar wannan abin, to idan aka zo aka ce an hana wannan abin, to hana shi zai yi sauƙi, kowa ya ga dalilinsa. Shi yasa ta ƙarƙashin wannan da yawa za ka ga gwamnati in tana so ta hana abu, wani lokaci sai wani abu ya afku da kowa ya gano illar wannan abu, ko dai a ƙarƙashin ƙasa gwamnatin ce ta haɗa baki a hana ai wannan ɓarnas. Idan aka yi wannan ɓarnas, to sai a ce to ga irin ta nan, daman shi isa muka ce a daina kaza, ga irin ta nan, shi isa muka ce a daina kaza. Gwamnati tana irin wannan, kuma duk Qur'ani ya nuna mana irin wannan. Mun sha kawo reference da suratu Yusuf alayhi salam. Annabi Yusuf alayhi salam yana so ya riƙe ɗan uwansa a inda yake, me yayi? Tunda a ƙarshe dai Allah ya ce kazalika kidna li Yusufa. Wannan abun fa da Annabi Yusuf ya yi, mu muka shirya haka, ba wai Yusuf ne haka, mu muka shirya haka. Sai ya sanya kwanan awo a cikin buhun ɗan uwansa, kuma bayan ƴan uwan nasa sun baro gari, ya ce a ce da waɗannan mutanen wannan baƙi da suka zo, kai ku ɗin nan kun yi ma ɗauke-ɗauke. A an tumla sarin kun ɗin nan da Allah yake faɗa, kun yi ɗauki kayan mu, suka ta mu ba mu ɗauki komai ba. To da ƙarshe dai cewar idan kun ɗauka me za a yi muku? Suka ce in ya tabbata daga cikin mu wani ya ɗau kwanan awan sarkin garin nan, to lalle hukuncin da ya kama irin abin da ake yi a riƙe shi ya zama bawan garin. To kaga Annabi Yusuf daman ya shirya, kuma ya san akwai kwanan awon a ciki. Aka zo ya dudduba buhunhuna ɗaya bayan ɗaya, fa wada bi au'iyatihim qabla wa akhihi, sai daga ƙarshe aka kama shi. To gwamnati tana irin wannan, ta haifi wannan abu ta kimsa cikin wata al'umma don ta cimma wata buƙata. Ba iya gwamnati ba, waɗanda suka fi ƙarfinku a ƙasa, kamar ƙasashen waje masu ƙarfi, sukan iya yin dabaru su shuka muku wani abu ta cikin wani abu don su ci wani abu a ƙarƙashin haka, wato don a kori kare daga gindin ɗinya. Wannan magana ce dunkulalliya, alaga mutum. Wato wani guri kaga an kori mutane, wasu an kashe su kaza, wala Allah akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa da ake so a cimma buƙata ta wannan abu. To saboda haka abin da muke so mu kawo a cikin wannan karatu, wanda ta cikin sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake fahimtar haka, ba a haramta abu kai tsaye sai an samu dalili. Yanzu misali a 2012, idan ba a manta ba, ai an so a hana hawa babur mai kafa biyu, goyo, in ba a manta ba. An gane ko? An so a hana goyon, an so a hana ma hawa babura. To amma abin sai ya yi wahala, kazam sai aka samu wani farmaki da aka yi wa marigayi mai martaba sarkin Kano. Wala Allah za a iya tunawa, ɗan Kano zai iya tuna wannan shekarar da aka kai wa sarkin Kano a almarhum Alhaji Ado Bayero a 2012 aka yi wannan. Ana afkar da wannan, to a wannan lokacin wannan ƙadiyyar ce ta sa aka soke hawa babura a wannan lokacin. Saboda me? Saboda wata ƙadiyya ta afku, to bara a yi amfani da wannan dama. An gane ko? To shi sa ita giya ba wai rana ɗaya aka haramta ta ba, domin a farkon magana ma ita giya tana daga cikin ni'imomi da Allah yake lissafawa Wanda ya yi wa Larabawa saboda suna jin daɗin shanta. Ya lissafa cikin ni'imomi, Allah ya ambace ta, wato inda Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin ni'ima a cikin wato Suratul Nahl, idan an duba aya ta 67, Allah ya kawo ni'imomi da Allah ya yi wa a halitta, musamman Larabawa. Ya ce wa min samaratin nakhil, a cikin ni'imomin da Allah ya baku akwai ‘ya'yan itatuwa na dabinai, wal anabi, da kuma ‘ya'yan itatuwa na inabi, tattahiduna minhu sakaran, a cikin ‘ya'yan itatuwan dabino da kuma ‘ya'yan itatuwan inabi kuna yin tsimi a ciki, har ma ku ɗauki abin maye ku sha. Sakaran, kuna yin maye, wa rizqan hasanan, da kuma arziki mai kyau. Kaga a nan kaman an yabi giyan ne, amma akwai ayoyi guda uku kuma da za su zo a nan gaba a cikin littafin, daga mataki na farko da na biyu, a na uku sai ma aka haramta giya gaba ɗaya. Kaga a nan cewa rizqan hasana, inna fi zalika la ayatan liqaumin yaqilun. Wato ya ce wannan aya ce ga mutane waɗanda suke masu hankali. To wannan kenan. To saboda haka to giya, amma shi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama tun kafin a bashi annabta bai yi mu'amala da giya ba. Kuma sayyidina Abubakar shi ma bai yi mu'amala da giya ba tun ma kafin a haramta ta. To Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya ci gaba da haramta ta saboda dalilai da suka abu. Kuma ka sani fa Allah azal ne, Allah abad ne. Wato kakkace ai sai da abin ya abku sannan Allah ya gano ko ya san abin nan yana da cutarwa, ba haka lamarin yake ba. Shi ilimin Allah ya ta'alluki da azaliya da abadiyya. To saboda haka mu ake tabbatarwa shine a qarrar jami'u. Idan wani abu ya abku, kowa ya gano laifin kaza kaza, to shikenan hana abun sai ya tabbata, kowa ma yadda. Shine a qarrar jami'u ala taqbihiha, sai gaba ɗaya kowa yadda ya tabbatar da bacin abu. Kana dalika ashaddu ta'siran fi nafsi. Idan wani abu ya abku a dalilin barnar wannan abun, sai aka ce to an hana wannan abun, to abun zai za a fi riƙewa, za a fi gudun abun, kuma zai fi tasiri a cikin zuciya. Fa awwalu ma bayyana fiha, malam ya ce a nan farkon ayoyi waɗanda suka yi magana haramcin shan giya, ayar da ta fara bayyana qauluhu ta'ala, faɗin Allah a cikin Suratul Baqara. Menene ya afku a farko? Sai Allah ya ce ai su sahabbai yas'alunaka anil khamri wal maisir kul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Suna tambayarka ya Rasulullah, yas'alunaka, suna tambayarka anil khamri, dangane da magana kayan maye. Yanan idan aka ce khamr ba iya giya ba, kullum kamar yadda muke ihtimali, tunda hadisin nan na Abu Musa al-Ash'ari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aike shi zuwa Yemen, sai Abu Musa al-Ash'ari ke tambayar manzo Allah, ya ce ya Rasulullah, ya ƙasar Yemen akwai wani kayan shaye-shaye da ake sha, kayan sha, kayan tsotse-tsotse. Sai manzo Allah ya ce me wannan abun? Sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce sunan abun albata'u ko albitu. An karanta shi da fataha akan abawun ko kisra abawun, albitu ko albata'u, sunansa albata'u, da kuma wani abu da ake kiransa almazaru ko almiziru. Sai manzo Allah ya ce menene albata'u, me almiziru? Sai ya ce tsimamman zuma ne ake tsima shi, wani kuma tsimamman sha'ir ne, sai ya tsumu ake sha. To manzo Allah sai istimali gaba ɗaya da jawami'ul kalim nasa. Sai manzo Allah ya ce to abin da zan gaya ma dai, kullu muskirin haramun, duk wani abin da yake sa maye sunansa haramun. Har kullum idan ana cewa giya haram ce, giya haram ce, ɗan yau wala Allah tunaninsa ya tafi ai kawai giya iya Gulder ake nufi, iya wuski ake nufi, ko kokino ko burkutu ko wata iriya ne. A'a, abin da za a gaya wa ɗan yau kawai duk kayan maye, kayan maye haramun ne. Shine abin da hadisi manzo Allah ke nufi. Kayan maye, duk wani abin da zai rikita wa mutum ƙwaƙwalwa sunansa alhamru. Abin nan na hayaki ne, ko abin nan na shaƙa ne, ko abin nan na sha ne, da duk abin da zai rikita wa mutum ƙwaƙwalwa ya zama mahaukaci, ya zama mai tambele, sunan wannan abin haramun, shine alhamru. Yas'alunaka anil khamri, suna tambayar ka dangane da giya, wal maisir da caca.
Allah ya ce da manzo Allah, kul ga ya musu, fihi ma ithmun kabirun, a maganar giya da caca a cikinsu akwai zunubi babba, wa manafi'u lin-nasi, akwai amfani ga mutane. Domin caca mutum yakan ci kuɗi a bilis, in ya zo kuma shi ma ya zuba nasa sai a cinye. Ita kuma kayan maye wani damuwa ne take samun sa, sai ya ga cewar kamar ba zai samu wani agajin gaggawa ba, sai ya sha abin da hankalinsa zai rikita gaba ɗaya ma ya fita daga hayyacinsa, shikenan yana ganin ya ji daɗi. To a cikin maye kenan akwai haka, amma tunda ayar ba hanawa ce ba, sai Allah ya ce ne wa ithmuhuma akbaru min nafa'ihima, ai shine cikon aya din. Zunubin da ake samu a cikin caca da kayan maye ya fi ma amfaninsu. To wannan kaga a nan an yi dungu ne, ma'ana an yi hannunka mai sanda, masu nutsuwa za su gano to tunda zunubinsu ya fi amfaninsu yawa, to tun daga lokacin wasu sai suka fara nisantar giya, suka fara nisantar caca, suka fara nisantar giya, suka fara nisantar caca. To wannan shine mataki kenan na farko. Faman fa'atul maisir, amfanin caca, wato at-tasadduqu bi ribihi, mutum ya je ya samu ribar caca wato a bagas, wato ko kuma ibada, wato kyautar kuɗin caca din alal fuqara'i, idan yayi caca sai ba talakawa. Wannan ba yanzu fa ake nufi ba, ba yanzu ake nufi mutum ya je ya ci kuɗi a caca ya zo ya ce zai ba talakawa ba. Wannan aya ce ta farko, wadda ta biyu za ta zo akan maganar ta tafi wannan ƙarfi. Kama kanar adatul arabi, su da larabawa yanda suke yin sun ci kuɗin caca sai zo su dinga rarraba. Wa manfa'atul khamri, amfanin kayan maye kuma ta qawmatul jismi, yana sa fawa ko wani ji ƙarfi haka. Shi yasa wasu idan suka saba shan kaya na ɗauki hankali, wata ƙwayar tana sa ƙarfi ne. Idan mutum ya tashi yin aiki na ƙarfi sai ya sha wata ƙwaya ko wani abu da zai sa masa ƙarfi a jikinsa. To idan an yi haka, to kaman ya ba da amfanin jiki ne. Walamma sharibaha ba'dul muslimina wa khalada fil qira'a hurimati salatu ala sukran. To daga nan tunda an ce giya tana da amfani, caca tana da amfani, amma zunubin su ya fi girma. To ba daina sha suka yi ba, kuma ba daina caca suka yi ba, har sai da ta kai an haɗa wata walima daga cikin ba'adin sahabbai, wani zai ja sallah sai ya zama na ya sha, tunda ba haramun ba ne. To ya sha, an ce ya zo ya karanci qul ya ayyuhal kafirun, duk sai ya ki faɗan lalal ɗin. Qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun wa antum ta'buduna ma a'budu wa ana abidun ma abattu wa antum abiduna ma a'budu, kawai dai tugeza kawai duka aka haɗe aka yi haɗu cewa kafirai kuna bauta abin da nake bautawa, ni ma ina bauta abin da kuke bautawa, ku masu bauta abin da nake bautawa ne, ni ma mai bauta abin da kuke bautawa ne. To daga nan Allah ya ce a'a, ba za a sake haka ba. Yanzu ba zan kar a sake shan giya a lokacin da za a je sallah. In dai sallah ta kusa to ka a sha giya. Ai kaga har yanzu dai ba hana ba. Yawa yanzu tunda Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Ya ku waɗanda kuka yi imani, la taqrabu salata, kar ku kusaci sallah wa antum sukara, a halin kuna halin maye, hatta ta'lamu ma taquluna, har sai in kun san me za ku faɗa. Kada ku zo kuna ikhtiladin karatu da barna a ciki. To yanzu in dai za ku je sallah, kar kai zamana a je sallah da maye. To a wani lokaci kenan za su sha? To sai wasu suka gano tunda da har yanzu ayar ba hana ta ba, ana yin sallar asuba sai su ɗauki giyar su kawai. Duk yanda za a yi dai kafin azahar ta sake su, tunda akwai awoyi masu faɗi. Kaddara daga 5 na asuba, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, awa 8, to ta sake su, sai su zo su yi sallar su. Wasu kuma sai suka yi dabara, ba sa shan wannan giyar sai an gama sallar isha. Ana gama sallar isha sai su ɗebi giyar su, ba laifi ba ne tunda a lokacin ba a hana ba. Sai su sha giyar su duk yadda za a yi dai, dare yana da tsawo, kafin sallar asuba ta sake su. To haka suka ci gaba da yi a mataki na biyu kenan. Mataki na biyu akan haramci, kuma mataki na uku a bisa ambatanta. Mataki na uku a bisa ambatanta, domin ambatanta na farko mun faɗa ta akai ma wato rizqan hasanan ma a cikinta. To saboda haka sai zamana sun ci gaba da yin wannan kamar yadda suratul nisa'i ta kawo wannan aya. Saboda haka Suka ci gaba da ainihin wato wannan shan giya ta su. Walan ma hadasa min shurba ita da wato bayan kuma an sha giyar a lokacin da ba lokacin sallah ba ne, sai ya zama suna waƙoƙin jahiliya. Ai a lokacin kafin musulunci ya bayyana, kabila kaza ta fi kabila kaza ƙarfi, ai mu ne na bara, mu ne na bana. Irin wannan waƙoƙi nasu na jahiliya suka dinga lissafo ƙabilun da ake fin ƙarfi, ake musu tamore in an tashi yaƙi a kansu. To suna irin waɗannan waƙoƙi sai faɗa yau sai ai mu za ku ce kun raina, eh ba ai kakanninmu ne suke laga-laga da su, sun yi wa kakanninku raga-raga. Ai kafin a musulunta kun san mu ba abokan faɗin ku ba ne, kun san mun fi ƙarfin ku. To wani abin sai ya hayyaja su, suka zama sun yi rigima, suna doke-doke. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya zama an haramta ma giyar gaba ɗaya. Da wace aya aka haramta giyar gaba ɗaya? Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul ma'ida, kamar yadda karatu ya bayyana a cikin suratu ma'ida. Kuma tun kafin nan akwai ƙaunin da yake cewa bayan an yi wannan rigima, an yi doke-doke, an tuna ainihin faɗa na jahiliya, Sayyidina Umar sai yake ta roƙon Allah, Allahumma bayyin lana fil khamri amran shafi'an. Allah, lamarin giya ɗin nan, Allah ka bayyana mana al'amari mai warkarwa. Allah, giyan nan tana haɗa faɗa, giyan nan tana sa kaza. Allah ka bayyana mana abin da yake bayyanannen wato al'amari akan lamarin giya ɗin. Sai na Umar yana ta addu'a akan haka. To shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi wannan addu'a, wanda dama akwai ayoyi da dama na muwafaqatu Umar. Sai na Umar da yawa akwai ayoyi da yawa wanda suka sauka ta dalilinsa. Ko wani lokacin ma faɗar abu yake sai a ce ai wahayi ne, a yanda ka faɗa ɗin haka Allah ya saukar. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Wannan ita ce ayar ƙarshe karkat an haramta shan giya kenan. Ya ayyuhal ladzina amanu, abin da aya ta ce, ya ku waɗanda suka yi imani, innamal khamru, kadai dai Allah ya kawo adatul hasar, ai kayan maye, kayan maye. Muna son fasarar musaba da cewa kayan maye ba iya giya ba, kayan maye, wal maisuru da caca, wal ansabu da kuma wato kibbau waɗanda ake wato a ansabu, wato gumaka da ake kafawa na duwatsu, wanda larabawa suke kakkafa duwatsu su sassaƙe su, su suke bautawa irin waɗannan duwatsu wanda suke bauta musu. To su ne ansabu, kafaffun duwatsu wanda suke bautawa. To irin waɗannan gumaka na duwatsu, wal azlamu da kuma kibbau, jam'i ne na kibiyoyi wanda larabawa suke yin istikhara da su, suke bauta musu, shine azlam, jam'i ne. Allah ya ce rijisun, waɗannan duk kazanta ne, min amali shaitan, kuma yana daga cikin aikin shaitan. Yanzu dai daga yanzu fajtanibu, ku nisance su. Wato yayi ifradin su da lamiri na muzakkari, wato abin zai koma a bisa wato an yi musu lamiri da muzakkari a halin kuma abubuwa ne gairu aqil, abubuwa ne gairu aqil. Tanan ne wasu malamai na nahawu suke ganin cewa ko da lamirin da ya zo na gairul aqil ne, domin duk lamiri da ya zo na gairul aqil ane masa lamiri da hani. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Kaga a nan tunda gairul aqil ne da khayl da bighala da hamir da ainihin dawakai da alfadarai da jakuna, sai Allah ya ce litarkabuha, bai ce litarkabuhunna ba, kuma bai ce litarkabuhun ba, sai ya ce litarkabuha wa zina, dan ku hau su ku yi ado. Kaga an yi musu lamiri ne na gairul aqil aka samu. To amma nan Allah ya ce faitani buhu, Ku nisanci waɗannan abubuwa, ba a musu lamiri na gairar aƙil ba. Ko kuwa fajtanibuhu, ku nisanci zunubin aikata su ake nufi. Wallahu alam. Ko ku nisanci zunubin aikata su, la'allakum tuflihuna, tabbas za ku rabauta. Kamar yadda kullum malamai suke magana, idan aka ce la'alla a haƙƙin Allah ba wataƙila ba ne, shi Allah baya wataƙila. In dai kaji Allah ya ce la'alla, abu ne tabbas, amma a haƙƙin wa fi haƙƙi ghairin lahi litarji, wa fi haƙƙin lahi littahqiq. Haka karatu yake ko? Wa fi haƙƙin lahi littahqiq, wa fi haƙƙi ghairin lahi litaraji. Inda aka ce la'alla, in Allah ne ya ce la'alla, to ana nufin tabbas ba makawa. Ma'ana in dai an nisanci giya, an nisanci caca, an nisanci bautar gumaka, an nisanci kibiyoyin wato istikara ta jahiliya, aikin shaidani ne wannan, ku nisance shi. Ko kuma lamirin zai koma abin da aka ambace shi na kusa, domin lamiri kamar yadda an ambaci ja'a zaidun wa amrun wa bakarun fa qultu lahu liman ja'a amrun, ja'a zaidun wa amrun wa bakarun fa qultu lahu izhab ma'i. الضمير يعود إلى من؟
Bakar.
Ila bakarin. To saboda haka a nan wannan lamiri da aka kawo na ifradi zai koma fajtanibuhu man ash-shaytan, tunda ce min amali shaytan kenan. Ku nisanci shaytan, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Lamirin zai fi aula ya koma kan shi shaytan din, ba ma zunubin aikata caca da giyar da makamantansu ba. Ku nisanci shaytan, la'allakum tabbas tuflihuna, za ku rabauta. Ku sani inna ma yuridu shaytanu, kadai dai shaytan yana nufi ne ayyuka bainakum al'adawata, ya jefa muku gaba, adawa kenan, wal baghdha, da kiyayya, fil khamri, a cikin maganar kayan maye. Shi shaytan kullun idan dan adam ya sha kayan maye to zai jefa masa kiyayya. Shi sa Alqur'ani mai sanin halayyar dan adam kenan, saboda littafin Allah ne. Shi wanda ya saba da shan kayan maye zai dinga ɓuya haka wasu lokuta, ko kuma ya dinga ganin ma kaman kallonsa ake, sai ya dinga ganin kaman an sa masa ido. An gane? Sai ya dinga ganin kai manta da shi ɗan tsurku ne ya fiye sa ido, ba ruwanka da shi, ba ruwansa da kai. Kawai sai ga ai kallonsa wannan baka zawo ɗin ce da Allah ya faɗa. Zai jefa gaba da bagaba, ƙiyayya akan lamarin wato giya da ita kanta caca ɗin. Domin caca, idan ɗan caca ya zo ya sa kuɗinsa a gaban bajau, eh, yawa wayo da ya kyauta. Idan ɗan caca ya zo ya ajiye kuɗinsa a gaban bajau, babban burinsa Zaidu ya cinye Bakaru, to kuma sai Bakar ya cinye Zaidu, kuma a kaddara shi Zaidun ɗirkeke ne, to ko an cinye shi sai ya ce bai tuba, sai ya murɗe Bakaru ya karɓa ta ƙarfin tsiya. To kaga kenan an haifar da gaba a ciki kenan. To haka shi ma mai maye kullum idan yana cikin halin mayansa ɗin nan, yana gani kamar kowa ma yana ganinsa, sai dai ganin kamar kowa ma haushinsa yake ji, kamar kowa ya sa masa ido, kamar kowa ma haushinsa yake ji. In ma za a gaya masa Allah ya ce, za ce ai rahama dai ta Allah ce, Allah ne mai wuce mai aljanna. Shi yanzu ba san ma a gaya masa gaskiya. Idan sa a filil mar'i sa'a zunuruhu wa yatasaddaqu ma ya'taduhu min tawhumi wa ada muhibbihi bi qawli udati fa asbaha fi laylin min shayki muzlim. To kaga duk dai Alqur'ani ya riga ya gaya mana halayyar yan caca da halayyar masu maye. Allah ya tsare mu alfarmar sayyidina Rasulullahi, ya tsare dukkanin al'ummar musulmai daga cikin irin waɗannan halaye waɗanda Allah baya so. Kadai dai shedan yana nufi ya jefa muku gaba da kiyayya fil khamri wal maisir, cikin giya da caca, kuma wa yusuddakum an dhikrillah, yana so ya toshe ku, ya hana ku ambatan Allah. Ya hana ku ambatan Allah, domin shi kullum wanda ya maye, ya shiga cikin maye, kullum abin da zaka ji yana faɗa ƙaryatawa, Shi sa Alqur'ani za ga in ya kawo magana giyar aljanna, in yayi magana giya a aljanna, sai ce la yasmuna fiha lagawan wala kizzaba. A cikin aljanna in an sha giyar aljanna ba a samun yasasshen zance, wala kizzaba. Kuma giyar aljanna ba ta sa maye, kuma ba ta sa ƙaryata juna. To ai shi ɗan maye na duniya in ya nutse a cikin kayan maye, duk abin da aka gaya masa ta zai ƙarya ne kawai. Ya ce ƙarya ne, ba wani waye waye kawai, ba kowa ma shi gani ke ba kowa, duk abin da aka gaya masa ce ƙarya ne. Saboda haka kayan maye yana kawo wannan, kuma yana hanawa a ambaci Allah. Wa anis salati, kuma giya da caji suna hana sallah. Allah ya ce fa hal antum muntahun, shin kun hanu? Sai sahabbai suka ce intahaina, intahaina. Daga jin wannan aya sai suka dinga cewa intahaina, intahaina, mun hanu, mun hanu. To shine malam a nan da ya kawo waɗannan hawadis da suka afku a cikin shekara ta uku da kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, da ya kawo wannan aya ya ce wa qad ajabal muslimuna ala dalika, haqiqa musulmai sahabban manzon Allah sun amsa kiran Allah akan haka, suka ce intahaina, intahaina, mun hanu, mun hanu, wato kamar mun gama, mun gama. Tunda mu ma yanzu darasin namu a nan ai intahaina din ne ko? To shine yake cewa falyajibil muslimuna la'ana, falyujibil muslimuna la'ana. To musulman yanzu su ma su amsa mana a cikin abubuwan da Allah ya hana, da shan giyar da cacan da gaba da kiyayya. Fa hal antum muntahun? Intahaina, intahaina, shine abin da malam ya faɗa. Saboda haka yan uwa, wannan shine hawadis, abubuwan da suka afku a taƙaice. Malam ya karkare da su ne, kamar yayi dogon wato kausi ne, yayi maganganu dogwaye a cikin shekara ta uku. To a yanzu kuma ya karkare mana da takaitattun abubuwa da suka afku a cikin shekara ta uku kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina. To mu ma din kuma muna gani a wannan guri za mu takaita insha Allah, saboda lokaci yana kallon mu. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa.
Amin.
Wanda muka karanta cikin kuskure, Allah ya yafe mana. Alfarmar sayyidina Rasulullah, Allah ya ba mu ikon bin umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an ce bin umarnin Allah da manzon Allah, in ka ce bin umarnin manzon Allah ma shikenan ka huta. Mani dai rasula fagada za Allah, wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah. Kullum kamar yadda muke faɗa, ga wanda ya ji kusakuran mu ciki, tunda duniya muke magana a yanzu gaba ɗaya, wanda ya ji abin da ba fassara shi daidai ba ko fassarar bata fito yadda ya kamata ba, to mu ƙofar mu a buɗe take, ko kuma wanda yake da buƙatar ya ba mu shawara ko mu mu ba shi shawara ɗin, duka ƙofar mu a buɗe take. A iya taɓa mu ta kan lambar waya 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.